Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi ana wata ga wata dai wata sababbin ƙungiya da ke ƙara dai ƙyanƙyasowa daga ɓarɓashin Boko Haram daga jihar nan ta Borno sun kai hari ɗan wani ƙaramin ƙauye a Borno da ake kiransa da Sulaika, yayin da suka samu nasarar hallaka mutane guda biyu tare kuma da ƙona coci a jihar. Masu saurare, a halin yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa 'yan Boko Haram ɗin ne suke ta haihuwa bayan sun kama wato dai wasu matayen sai su yi musu ciki, yayin da suke wato dai haifa musu 'ya'ya. A halin yanzu kuma wannan 'yan Boko Haram sun fara ƙara yawaita. Allah ya tsare. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da mana ƙarshen wannan bidiyo namu dai domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan dai za mu so dan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda tashi ta mafi albarka, duk mana subscribing tare da danna mana alamar sanarwa don samun labaran namu ko da shi da mun ɗora. Wasu rahotanni muke samu a halin yanzu game da yadda 'yan Boko Haram suke ci gaba da kai hare-haren nasu, musamman ma a jihar nan ta Borno, Maiduguri, birnin nan na wato dai Malam Umaru Gwamna Zulum. Yayin da masu saurare aka bayyana cewa wannan 'yan Boko Haram harin da masu saurare sun kai wani hari wato dai ɗan ƙaramin ƙauye a jihar nan ta Maiduguri, yayin da ake kiran wannan dai ƙauye da suna Sulaika. Tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa wannan 'yan Boko Haram sun hallaka mutane guda biyu tare kuma da ƙone wata coci a Maiduguri. Tabbas masu saurare, a halin yanzu Allah ya kiyaye, ana wato dai ci gaba da samun yawaituwar 'yan Boko Haram, yayin da masu saurare a halin yanzu muka samu wasu rahotanni kan cewa wato dai 'yan Boko Haram idan fa har wato dai suka shigo gari suka kwashe 'yan mata, to fa zuwa suke wato dai cikin jejin nan a sai su musu ciki, a sai sun musu haihuwa. Yayin da masu saurare kuma wannan haihuwar da ake musu ne, masu saurare, a daidai wannan lokaci suka fara girma. Hakan ne ma jawo a halin yanzu ake ganin cewa kamar wato dai 'yan Boko Haram wato dai suna ƙara yawa ne a jihar nan ta Borno, Maiduguri. Yayin da masu saurare in ba ku manta ba, a can kwanakin baya an samu an yi sulhu da 'yan Boko Haram kan cewa tabbas masu saurare a tsagaita da wannan wato dai hare-hare da ake yi. A halin yanzu kuma a Najeriya dai masu saurare, yawanci yanzu ba a fitan 'yan Boko Haram, sai dai wato dai ba wata 'yan ta'adda da kuma da 'yan kidnapping. To Allah kyauta. Masu saurare, duka kuma ƙarshen labaran namu dai na yanzu, sai tara cikin labaran namu na jima to kuma sai har labaran sai da lafiya saboda cewa sama cikakken imani da lafiya.